Fa'dilu. In za ku yi magana, ku yi adalci, ba magana son zuciya da kame kame ba. Mun ce kullum a shirye muke. In ka isa, ka zo ka mana raddi academically da ilimi. Ba wai sai yi magana shi kenan a turo sakarkaru shi ta surutan banza da wofi ba. Wanda ya bantaro kai, kai ma ya bantaro ya fi ka hauka, ka ce wannan kan bana ciki, ba da yawuna ya faɗa.
Biyo bayan matsaltsalin da suke ci gaba da addabar al'ummar yankin arewacin Najeriya na matsalar rashin tsaro da ake ci gaba da asarar ɗimbin dukiya da rayukan al'umma, su kuwa ɓangaren malaman ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Kaduna da reshen jihar Jos sun shagala ne gurin yi ma junansu raddi game da saɓani da suke fama da shi a tsakanin ƙungiyoyinsu.
Ga Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya yana zaune a wurin. Amma idan mai girma Gado da masu yana magana, in ya iso kan shugaba Mai Gandu, in zai share garke sai ya ce shugabanmu gaba ɗaya. Kenan har lokacin aƙida su shine waye shugaban ƙungiyar? Shi Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad shi ne shugaban ƙungiyar. Duk wanda kuka ji suna ta surutu, ai ba shi ne ba, ai wane ne. Kun san dalili? Kun san dalili? Kun san dalili? Ba ku san dalili ba. To bari in gaya muku dalili. Bari in gaya muku dalili. Wato wanda yake so ya ɗauki girman, wanda yake so me? Ya ɗauki girman cewa dole sai shi. Idan ka bi history na ƙungiyar, babu abin da zai iya kafa hujja da shi. Babu wani quality da shi za a dogara a ce shi fi kowa cancanta. In an ce waɗanda suka zo aka kafa ƙungiyar ne, mun ga sunansu a cikin rijistar ƙungiyar Izala, mun ga sunansu a certificate na ƙungiyar Izala, mun ga sunansu a constitution na ƙungiyar Izala, ba sunan shi. Ko akwai? Babu. Wani mawaƙi ya ce shi wannan mai mana kankan ba, ya ce na ɗauka ɗan Huntuwa ne, ya ce washe ba ƙwan Huntuwa ne, ya ce da ni da shi hanyar mu guda, daɗi muka ji muka zaune gari. Ni da shi ba sunan shi ba sunana, ni da shi hanyar mu guda, daɗi muka ji. Ɗaya kenan. A saurara, a saurara, a saurara. Idan wayanda suka fi kowa tsufa ne a da shekaru, cewa Sheikh Bala Lau yaro ne, to shi ma akwai waɗanda sun girme shi a cikin ƙungiyar. Da ba shi za a ɗauka ba, sai a samu wanda ya fi shekaru. Idan an ce ilimi za a kalla, zunzurutun karatu, shi ma ya san ba shi fi kowa ilimi ba. A cikin ƙungiyar akwai waɗanda za su karanta da shi. In kuma an ce ƙarya ne, a haɗa mu gaba ɗaya a mana jarabawa. Duk wanda ya zo na ɗaya, a saurara, duk wanda ya zo na ɗaya a shugabantar da shi, mun yadda. Akwai rigima a ciki? Idan qualification ne, har farfesoshi muna da shi a cikin ƙungiyar. To ba zai na ba, balle ya zama shi ne. Idan an ce a ƙungiyar Sheikh Ismail Idris Ibn Zakariya, Allah ka gafarta masa, shi ya kafa ta, saboda haka kayansa ne. To shi bai cikin masu gadon malam, ko yana ciki? Sai a kira su Kuzaima, su ne 'ya'yan malam da suke gadon shi, kuma sun balaga, kuma sun kai su shugabanci. Shekarunsu ya wuce shekarun Usama ibn Zaid da manzon Allah ya bashi shugabanci. Sun cancanta, sai a kira su, sai a ba su. A shirye muke za mu fi. Baka cewa dole sai ni ne, ko ba wani qualification da zaka iya kawo wanda da shi aka dogara.
To da ya laluba ya laluba, babu abin da ya iya kawowa sai makalewa abu guda ɗaya. Shine dole a yadda wane shi ya kafa, tasa ce shi kadai. Kusa ina ake so a zo? Ya ce to ni kuma ni ne kalifan shi. Duk wanda rigimar da aka yi, ku ɗauka saboda malam ake. Wallahi ba saboda malam ake yi ba. Kar ku ɗauka kishin Sheikh Ismail Idris ne. Wallahi ba kishin sa ba ne. Dalilin guda ɗaya ne: in bai tabbatar da wancan ba, shi nashi ba zai samu ba. In bai tabbatar da wancan ba, to shi bai da base, bai da inda zai tsuguna. Shi yasa za ka aita muzurai, aita wani haka kamar za a kai naushi, a ƙulla kowa sharri, a zagi kowa da sunan malam. Dai idan ka kammala sai ai kaka, to mun yadda shi ne, sai ce to ni kuma ni ne na biyo baya, ni ne. Allah ka gafarta mana. Wai za ka ga mutum gaskiya zai faɗa, amma son zuciya ne. Kun san dalili? Bari ba ku dalili ku gane. Malami ne ya zo zai kada malami shi. Mu ba mu ce malam baya kuskure ba. Mun san malam yana kuskure. Amma a musulunci ai akwai almuwazana bainal hasanati was sayyi'at. Na'am, akwai abin da ake cewa almuwazana bainal ijabiyyat was salbiyat. Bainal hasanat was sayyi'at. Ana auna abu a ga alherin sa ne fi yawa ko sharrin sa fi yawa. Idan alherin sa ya fi yawa, sai a yi me? Sai a haƙuri da me? Sai a yafe masa sharrin. Idan sharrin ya fi yawa, sai a yi me?
Wajen ahli shar.
Ƙwarai, wannan usulubi ne na Alƙur'ani mai girma. Ah, me yasa Qur'ani ya haramta shan giya, ya haramta caca, duk da akwai dan amfani da ke ciki? Saboda sharrin ya fi me?
Ya fi alheri.
Saboda wa ismuhu ma akbaru min nafihi.
Na'am.
Sahabbai ba mu ce ba sa kuskure ba, suna yin me? Me yasa muka ce bai kamata a faɗi kuskuren su ba? Saboda alherin su yafi me?
Sharrin su yawa.
Wannan daidai ne. Sai ka ce to a auna mu gani da alherin malam da sharrin sa wanne yafi yawa? Alherin malam ya fi yawa. To shine ku dan zalunci da rashin mutunci sai ku zo kuna faɗin sharrin sa, alheri alherin ya fi yawa. Kaga wannan maganar ta kama da maganar gaskiya, amma kalimatu haq urida bihal batil. Dan labarin tambaye ku, in yi me? In tambaye ku, Sheikh Yusuf Sambo, Muhammad Yusuf Sambo daga ciku, da alherin sa da sharrin sa mai fi yawa? Ba ku samu ba. Domin yadda alherin sa fi yawa. To kaddara sharri yayi, da Peter Obi ya zo gidan shi ya sa mai alkyabba ya karɓe shi, me ya kamata a yi? Sai a yafe masa me?
Sharri.
Sai a yafe masa kuskure ko?
Ƙwarai.
Amma ba a yafe masa ba. Aka ce masa mahaukaci, mahaukaci, in tawaye. Ban gane ba. Wai in ba kuskure ba ne, ba kuskure ba. Abin da ya daidai ne ko ba daidai ba ne? Aka rama kalla Rochas Okorocha bai zo ba? Bai zo gidanka ba? Ya kawo abin da ya kawo? Ban ce fa ya kawo kuɗi ba. Karo ne ba canja min magana. Ya kawo Abin da ya kawo?
abin da ya kawo.
Wataƙila gaisuwa ya kawo? Wataƙila fata alheri. Akwai wanda ya fito ya zage ka ya ce ka saukar da waɗanda suka kashe Sardauna? In ma kuskure kai, muka yi shiru muka yafe. Kenan yanzu wannan wa'azin mu ya kamata a yi wa shi ko malam ya kamata ya je wa'azin? Wanda yake so ya kare. Wanda ya kake so ka kare shi ya kamata ya je ya koya masa muwazana. Sheikh Abdullahi Bala Lau, ban ce masu ne bai saba wa Allah ba, amma da alherin sa da sharrin sa wanda ya fi yawa? Alherin sa ya fi yawa. To shi aka maka Allah bai gane muwazana ne.
Da yazo yana kwantara masa ƙarya a gaban taro a masallacin Juma'a. Ko ita muwazana ba ta aiki kan kowa, sai an taɓa malam nan ne muwazana take. Amma kowa ne shi muwazana ba ta shafe shi ba. Dala da ta jalo, ban ce muku masumi bane, da kuskuren sa da daidai ne sau da yawa. Me yasa muwazana ba ta yi aiki ba? Da Allah Kabiru Gombe, da kuskuren sa da alherin sa da yawa. Aka rama kallani, me yasa ba a yi muwazana ba? Sai aka tura 'yan tasha suka yi ta ashar. Hada masu sa kaulazar. Wai sai yi magana, to dai an san mu ba ɗabi'a mu ne kafirta mutane. Ka ji tsoron Allah, karban Allah. Duk Najeriya ko da suka kafirta bayan Allah kamar ƙarya kan ƙarya da rashin kunya kan rashin kunya. Dan ba mu son tono abin da aka yi. Ka ce ba ɗabi'ar ku bane. Suwa suka koya mutane kafirta jama'a Najeriya? Suwa suka koya mutane kafirta ahlus sunna? A bakin wa aka fara jin wannan? Duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ranar da za a yi hisabi, to in zai yi magana ya faɗi alheri ko kuma ya me ko ya shiru. Wallahi akwai waɗanda ya kamata a sa musu dokar yin magana a lasfika. Akwai waɗanda ya kamata da tsiya-tsiya a sa su su yi shiru, saboda ɓanɓarma ta yi yawa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan Aw liyasmut.
aw liyasmut.
Nan nace zan dakata, to amma da rama zai fi daɗi a ce mu rufe da Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu.
Na'am.
Karo aya za ka karatu mana. Walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Mu je gaba.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا.
Yayi.
ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Allah ya ce wa iza qultum, duk lokacin da za ku yi magana, fa'dilu, ku yi adalci. Don Allah ku ji tsoron Allah, ku daina aunawa da mudu biyu. In za ku auno, ku auno da babban mudu, in za ku aunar, ku aunar da ƙaramin mudu. Ku ji tsoron Allah. Wa iza qultum Fa'dilu.
fa'dilu. Walau kana za
In za ku yi magana ku yi adalci, ku faɗi adalci, in ji Allah. Ko kan wane ne, duk matsayinsa, duk yadda kuke ganin girmansa da darajarsa, ku yi adalci, ku faɗi gaskiya. Allah ya ce walau kana za qurba, ko da ɗan uwanku ne na jini, balle wanda ya ganka da haƙorinka 32. Wataƙila ko karantar da kai bai ba. Wa iza qultum Fa'dilu.
fa'dilu.
In za ku yi magana ku yi adalci, ba magana son zuciya da kame kame ba. Mun ce kullum a shirye muke. In ka isa ka zo ka mana raddi academically da ilimi. Abinda muka faɗa ka ce ba haka yake ba, kai challenge ɗin mu academically, ka kawo ayoyi da hadisai yadda muka kawo, ka ce abinda muka faɗa ba haka bane. Wallahi a shirye muke mu karɓa. Ba wai sai magana shi kenan a turo ta karkaro shi ta surutan banza da wofi ba. Wanda ya bantaro kai, kai ma ya bantaro ya fi ka hauka, ka ce wannan kan bana ciki, ba da yawuna ya faɗa ba. To an samu mahaukacin da ya fi ka hauka.
Wai kai kwanka kyakkyashi.
Wani ja'ani.
Abinda baka faɗa ba ne ka zo ka rabi akan mu academically. Ba wai mu zo mu faɗi maganganu na ilimi ka rasa mai zaka faɗa ba, ka koma kana surutu ko ka turo 'yan tasha su zo su yi ta bada labari. Wannan 'yan bidiya sun daɗe da yi mana shi. Na san lokacin da aka yi ta yawo da hoton wata mata fara da ƙaton cikinta ya kai wata 8. 'Yan bidiya suka rinka yawo da shi a Najeriya. Suna cewa Kabiru Gombe ba a Gombe aka haife shi ba, a wani gari aka haife shi Kure. Kun san me yasa ya gudo daga Kure ya dawo Gombe? Wata mata ya ɗirka wa ciki, kun ga hoton matar. An sa wannan ba inda ba zagaya da shi ba. Ba inda ba zagaya ba. Ga shugaba wa Lalo. Mata aka rinka samu. Aka samu wata daga jihar Zamfara da wata tukari daga Saudiya. Sheikh Bala Lau, Allah ya isa, ka kawo mu Saudiya ka sai da mu, yanzu ga mu da marasa yadda za mu sai Allah ya tambaye ka. Aka rinka sako muryar matan. Wace ce mata? A kawo ta mana. Ina ta san Bala Lau? Da wani kamfani ya amfani ya ɗauke ta ya kai ta Saudiya? Ta ina wani jirgi ya sa ta? A ina ya mata biza? A ina ya saba mata hanyar da aka yi mata aiki? Amma ka aka samu su mugayen tsofaffi marasa kunya marasa tsoron Allah. Sun san ƙarya ne, sun san sharri aka shirya. Wataƙila ma da hannunsu. Da wanda ya ɗauki mace ya kai ta Saudiya ya sayar da sunan Izala da sunan sharaka ba, Allah ya isa Izala mata yafe. Kuma ya san ƙarya yake. Me ya same mu? Ba ku an samu ba, me ya same mu? Wannan ƙauyancin an daɗe da wuce shi. Kuna ku ba da sauƙi, da zane ake yi. Hoton jaki a ce wani Izala ne a kabari ya koma jaki aka riƙa famfan a ƙasar nan. An taɓa shiga kwamfuta aka sa hoto na aka canja min fuska, na koma wani alade alade biri biri. Aka rinka rabawa a Najeriya, aka ce na zagi wani wali mai kalangu, wani wali mai piano, wani wali mai jita a Kano, wai na zage shi. Wai na ce idan baya wuta Allah ya mai da ni haka. Wallahi ban taɓa ganin mutumin ba a rayuwata, ban taɓa ganin shi ba. Kuma ban taɓa sanin shi ba, ko sunan shi har da aka yi sharrin ba ma san shi ba. Wai na ce ya Allah, idan ƙarya ne Allah ka canja mun halitta. Wai kawai sai aka jiki na ɗaurawa. Kawai sai na faɗi. Sai na rikide na zama wani alade alade biri biri. Aka gagara gane mai na rikide na zama. Aka buga fostar na aka rinka yawo da ita a Najeriya. Har jamhuriyar Nijar yana kai ta. Har Saudiya. Aka je aka samu mahaifiyata. Hajiya Allah ya gafarta mata. Aka ce ke ɗanki ba ya sha tafi ƙarfin cikinsa. Sai me ya faru? Ta ce ya zagi wani waliyi. Yanzu dai waliyin ya yi karama daga kabari, yanzu ya rikide ya koma alade. Ta ce ya zagi waliyi, ce ya rikide ya zama alade. Ta ce a to lalle wannan waliyin ya fi babban waliyi ne. Ina ga wannan waliyin ya fi sayyidina Abubakar da Umar, don ƴan Shi'a sun zagi Abubakar da Umar ba su zama aladu ba. Wannan babban jahi, wannan babban waliyi. Ta ce lalle ya fi Abubakar da Umar wannan waliyin. Tunda aka zage shi Allah ya yi fushi har ya bai da mutum alade. Ga ƴan Shi'a sun zagi sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah bai mai da su aladu ba, to lalle wannan wali babban wali ne. Ta ce ku saurara ku ji, ba ya riƙe ba, in mutuwa ya dama wannan mun riga mun ba Allah, mun ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.